Salam. Welcome to Qibla FM, suna na Fuad Omar. Za mu have a special episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Brother Abraham, gaskiya kun yi wani abin da yake ya bani mamaki. Bawan Allah nan da ke Abuja, Nigeria, Sheikh Nura Khalil. Sheikh Nura Khalil bawan Allah ne da yake yana yawan faɗin gaskiya. To labari ya kai ga Qibla FM wai kun suspending shi domin ya kara yin abin da yake ya saba yin na faɗin gaskiya. Brother Ibrahim, na ce ka ji wannan maganar naka kuma.
Eh, Brother Fuad, gaskiya yau labari ya zo mana mara daɗi wanda an dakatar da babban malamin nan, wato Sheikh Nuru Khalil daga Apo Masjid daga Abuja, malamin da aka san shi da ƙoƙarin tsage gaskiya komi ɗacinta kuma akan kowane ne.
Welcome again to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, kamar da kuka ji shi kuma wai ya ji wannan magana na ran shi ya bata. Ni kuma gaskiya ina cikin mamaki. Sheikh Nura Khalil malami ne da yake duniya duka ana wato ana cin amfanin karatun shi, ba Najeriya kawai ba, duniya gaba dai. Yana cikin maluman da yake suna faɗin gaskiya, gaskiyan da wasu ke gudun fada, she ka gan shi yana fadiwa. Ba domin komi ba, domin ya yarda kamar aka halla Allah ke so. Allah na son kana fadan gaskiya, ka kiyaye mutunci kuma na talaka. To abin da yake ya fada shine ya ce wai akwai a wani wasanni da 'yan siyasa, wasu 'yan siyasa, bai ce dukansu ba, domin adili ne, ya san cikin 'yan siyasan akwai na ƙwarai, akwai kuma waɗanda yake ba na ƙwarai ba. To nan ya kamata a yi ma Sheikh Nura Khalil adalci, wai wasu 'yan siyasa suna amfani da talakawa duk lokacin da suka zo takara da kuma lokacin zaɓe, sai su yi amfani da talakawa, amma in an kare wannan politics na kuma da zaɓen, sai ka gan kamar talakawan kuma ke kashi, ba su da security. Wannan maganin da ya faɗi na haka nan ne, kuma ina so a ba mu falin nan mu ji wani maganan nan kaɗan domin mu ba da right commentary. Sheikh wato Nura Khalil innocent ne, kuma abin da ya yi nan kuma tabe kamata mishi, ba suspension ba. Amma dai wasu na gan kaman kai maybe an yi wani niyan shi ne, sai aka biyo kan wannan maganan shinga da ya yi, aka zo aka suspending shi. In ba haka ba, in dai za a saya ni da ke maganan ga Fuad Umar, Sheikh Nura Khalil, wato recently da aka fara turo wasu clips shi na ji, ban kai minti 5 na san kaman bawan Allah ne mai fadan gaskiya, ya faɗi maka gaskiya, kuma bai zo ya ci mutuncin kowa, amma saboda talaka ya faɗi gaskiyan nan domin ya kare mutunci da kuma hakkin talaka. Ta wannan kuma aka ake so, ana son Brother Ibrahim, duk lokaci da malami in kai ƙarfi ko kana da magana, muryanka ka fada a ji, ya kamata ka champion the cause of talaka, ko ba haka nan ba ne?
Eh, wannan haka ne, ya kamata ka yi magana saboda talaka.
Wannan ma Allah na son haka nan, kamar manzala sallallahu alaihi wasallam, ka duba zamanin shi, wanda suka samu the best of security su ne talakawa. Mu ji wani magana nan kaɗan da Sheikh Nura Khalil ya fada da aka jiyo aka mishi suspension. A hankali bai doka wannan magana, amma masu sauraro, ku za ku zama wato alkalai. Romu na fa'al na mu ji in a moment abin da yake ya fada cikin hutuban nan. Na'am, we waiting.
Ga zubawa a kan tsaro a ƙasar nan, ya ce gaskiyar magana shine harkar tsaro a Najeriya ta zama kasuwanci, wasu suna ɗiban kuɗin ƙasa da sunan tsaro. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa a ƙasar nan. Harkar tsaro ta zama mai kasuwanci. Ni kuma zan ƙara muku da cewa jinin talaka ya zama kayan kamfen a ƙasar nan. Don me lokacin da zaɓe ya kusa sai kashe-kashe ya ƙaru? To kamata ya yi talakan Najeriya ya gaya wa 'yan siyasa, ko dai ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Sharaɗinmu kenan, ko ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Wannan shine sharaɗinmu. Idan ba ku sa an daina kashe mutane nan da ranar zaɓe ba, to mu kuma ranar zaɓe ba za mu fito ba.
Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, tsakani da Allah, wannan maganan da ka ji bakin Sheikh Nura wato Khalil da ya ja mishi bakin jini har aka suspending shi from masallaci na APO daga Abuja, Nigeria. Ni based on maganan shi da ya yi ga da suspension da aka suspending shi, ina ga an zalunce shi. Gaskiyar magana. Muna ji maganan bakin ka kai kuma, Brother Ibrahim. Go ahead.
To, Brother Fuad, gaskiya duk wani mutum mai son gaskiya a Najeriya, kai ba ma a Najeriya ba, a dukkan duniya, inda yana bibiyan wato karatuttukan shi wannan babban malami daga Abuja, wato shi Nura Khalil, gaskiya malami ne wanda yana ƙoƙari sosai wajen tsage gaskiya akan koma wane ne. Malami ne wanda suna da saɓani sosai da mutane a fannin aƙida da tafiya akan yanda masabobi da sauransu, amma ita gaskiya idan ta zo, ko akan makiyinka ne, in dai kai adali ne, za ka yi ƙoƙari ka faɗe ta. To har ga Allah, wannan malami an ba shi wannan shaida na ganin cewa yana faɗan gaskiya akan kowane ne. Kuma malami ne wanda da wuya ka ji shi yana zage-zage, yana yin raddi wa sauran 'yan uwansa maluma ko kuma 'yan siyasa ma a taƙaice. To maganan da ya yi, in dai har kowa ya ji, magana ne ya faɗa akan gaskiya akan hidima ta tsaro. Dole mu ce wannan magana da ya yi, in dai a kanta ne ya zama an dakatar da shi akan wannan limanci, to gaskiya an zalunce shi. Domin ya ce harkan tsaro a Najeriya an mayar da shi kamar kasuwanci. Ana amfani da shi ne kawai wasu suna azurta kansu, amma a hakikanin gaskiya tsaron babu shi. Shi ne yake cewa mu talakawa masu yin zaɓe a fito a ce ba za a yi zaɓe ba in dai ba za a kare mana rayukanmu ba. Domin rai ai bai fi demokuraɗiyya ba. Duk wata demokuraɗiyya na duniya fatanta shine ya zamto ta kare rai da dukiyoyin al'umma. To kaga in dai akan wannan magana ne da ya faɗa, ai Brother Fuad, ba wani magana ne na cin zarafi ko zagin wasu ba'adin mutane ba, magana ce ta gaskiya. In dai har ba za a iya kare muku rai ba, wannan harkan siyasa, that is demokuraɗiyya na da ku fito ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda kuke gani ya cancanta zai kare muku dukiyoyinku da kuma rayukanku. Idan har wannan abun ba dai samu ba, to sai ku ce kawai zaɓen ma kun haƙura da shi, tunda ba za a kare muku dukiyoyinku ba da rayukanku. Shine abin da Sheikh Nuru Khalil ya faɗa, kuma wannan magana nashi gaskiya ne, tana kan daidai.
Ba shakka, eh, ba shakka cikin maganan ka, Brother Ibrahim. Wa'anda kuke sauraron mun Cable FM, Sheikh Nura Khalil mutum ne da yake mun yi wani survey wani lokaci not too long ago, muka tambaye al'umman musulmai cikin Najeriya bangarori daban-daban, Izala, Shi'a, Tijjaniya, Kadiriya da sauran bangarorin, su zaɓe maluman da yake suna gan kimansu kuma sun yarda da adalcinsu da gaskiyan bakinsu, waɗanda suke gan kowane irin magana inda gaskiya ne, komin dacin sai sun faɗi. Sheikh Nura Khalil yana cikin maluman da aka zabi. To kaga wannan ya nuna maka karara kamar yana command respect from all corners of our musulmai, ba cikin Najeriya ba, wajen Najeriya, Ghana, Niger, etc. Domin wannan survey daga Ghana da aka yi, ya score the same rank, yana cikin waɗanda yake an zaɓe shi da yake an san shi da fadan gaskiya. Da wannan abin da ya je faɗi cikin hutuban shi ranar Juma'a nan, magana ne da yake ya nuna karara kamar yana kishin talaka da talakawa. Kaga wani kamar Sheikh Nura Khalil, shi ba zancen kanshi yake yi ba, yana Cin abin na taba shi ne yanda yake gan ana wasa da rayuwar talaka, an samu biyan buƙata sai a yi wulgi da su. Maganan da yake yi kenan, kuma gaskiya ne, a Nigeria da kuma Africa musamman ana samun wannan problems nan. Amma Nigeria, ya ce wa duk lokacin da siyasa aka shiga cikin zamani ko watan siyasa ko season na siyasa, wai she ka gan kashe-kashe talakawa ya yi yawa. Wannan kuma haka nan ne. Duk lokacin da ake siyasa ko aka shiga wato period na takara, su ake kashewa? Yayan talakawa ne. Ni dai gaskiya ban taba ji an je an kashe wani dan wani mai takarar nan ko wani na, ban taba ji ba. Sai dai kullum an zo an gwada kamar an kashe wani, in aka ja ka yi bincike, sai ka je ka tar da umman shi mai sada wani masara ne bakin garisin nan, wato baban shi yana bakin hanya, shi kuma yana share takalmi. Wa'annan mutane ne ayyuka ake sa gaba ke kashewa saboda wannan politicians su samu position. Ni gaskiyar maganan kenan haka, kuma na yarda da maganan shi. Brother Ibrahim, muna jinka.
Eh, Brother Fuad, haka ne, maganan ka gaskiya ne. Sheikh Nura Khalil ba wai yana tsayuwa ne akan maganan da ya shafi ɓangaren shi karan kansa ba. Idan ka duba mafiya yawan maganganun da shi malam yake yi, yana yi ne akan talaka. Tunda idan ka duba yakan ce talaka shi ya haƙura da talaucin da yake addaban talaka, ya haƙura da ƙaryan da shi talaka ake masa, talaka ya haƙura da rashin tsaro da yake fama a hanyoyin da muke da shi, da sace kuɗaɗen da ake yi, duk talaka ya haƙura da shi. To amma ransa ma talaka ba za a iya bari masa ba. To kaga talakan Najeriya, a yanda malam yake fata, ya yi haƙuri da abubuwa da yawa wanda ba kowane talakan kowane ƙasa ne zai iya jure wayannan abubuwa da ake masa ba. Amma talakan Najeriya duk ya yi haƙuri da wayannan abubuwa. Shi dai abin da yake so kawai mahukunta su bar shi da ransa domin ya fita neman abin da zai ci. Domin rai shine in babu shi ba yanda za ka yi ka yi al'amuranka. To ran ma yanzu ana bi ana ganin cewa sai an raba ka da shi. To dalilin kenan nan malam na fitowa yake cewa rai ya fi demokuraɗiyya a wurinsa. Kuma dukkan wani mai hankali ya san cewa sai da rai za a yi wannan demokuraɗiyyan. Idan babu rai ba za ka taɓa zuwa layin zaɓe ka samu mutane sun tsaya a layin zaɓe ana ƙirga su ko suna kaɗa wannan ƙuri'a ɗin ba. To wannan ran da ake kullum ka ji an kashe mutum kaza, ka ji an kashe mutum kaza ɗin, shine wannan shehin malami ya fito yake cewa wa su mahukunta wayanda corrupt daga cikinsu, wayanda suka mai da wannan harka ta tsaro wato siyasa suke azurta kansu da shi, akan cewa su ji tsoron Allah, kuma su da su iya haƙura da zaɓen idan har ya kasance ba za a kare musu ransu ba. Domin abin da yake nuna kuma gaskiya ne, da ana bin hanyar Kaduna zuwa Abuja a motoci, ya zamto ya gagara sabila da mene, yan kidnapping da sauransu, sai aka koma bin jirgin ƙasa. To jirgin ƙasan nan ma kuma aka zo aka sa bom, aka kashe wasu, kuma aka kama wasu, aka shiga da su jeji. To kaga dukkan maganganun da Malam Sheikh Nura Khalil yayi, ya yi su ne akan gaskiya, kuma abubuwa ne wanda suka faru, babu ƙarya babu ƙage a ciki.
Gaskiya ne wannan, haka nan ne. Sheikh Nura Khalil, Brother Ibrahim, kaga akwai wani alama ko wani abu ne da yake ni na lura da shi, kaman irin mutane kaman shi na masu faɗin gaskiyan da kaman an sa musu ido sosai. Ko ni kawai ke gan shi haka nan? Ya ka gan sha ne?
Eh, Brother Fuad, magananka shine haka. Ai ita al'adan kaman faɗan gaskiya ne, za mu iya cewa tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya taho in dai har zai faɗi gaskiya, to ba za su taɓa tafiya da mahukuntan wannan zamanin ba. In dai har da ka faɗi gaskiya wa mahukunta. Faɗan gaskiya kuma zai kasance maka ne idan har baka buƙatan wani abu a wurin mahukunta ko kuma masu mulkin wannan lokaci ɗin.
Shine kawai za ka iya samun dama ka fito ka gaya musu gaskiya. Ai Brother Fuad, dukanmu muna da kunne, muna da idanu, muna ganin abubuwan da suke faruwa a ƙasashenmu, especially na Afirka. Da aka ga maluma ne wanda ake ikirarin cewa na addini da su fito, abu ƙarya ne, amma da su kare wannan abun su ce masa gaskiya ne. Sabila da mene? Sabila da suna tunanin wani abun da wa'annan mahukunta da su ba su. To wannan malami baya daga cikin wa'ancan maluma marasa gaskiya, suna daga cikin maluma da aka fi tsangwama a Najeriya, wa'anda duk in dai har da ka fito ka faɗi gaskiya, to wallahi ka kwanda shirin cewa za ka tsinci kanka a gidan yari ko a prison, ko kuma da a dakatar da kai daga wa'azin da kake yi, za a nemi a hana muryoyinka tashi domin wayar da kai da kake wa talaka su fahimci cewa ana zaluntar su. To wayannan azzaluman da su yi ƙoƙari su ga sun hana ka ta kowane hali, sun toshe ka domin a ci gaba da zaluntar talakawa.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Omar. Good wato delivery, Brother Abraham. Website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye ma ko kuma nambobi mu da ake ɗauka a kira don lokacin da muke shirin. Aka buɗe phone lines, in kana da wani magana ɗaya biyu, za ka kira ka zo ka faɗi. Kuma in kana sauraron mu yanzu nan, in kana da wani contribution, you welcome ka kira yanzu nan ka yi magana na minti 1. Kira ɗaya ne za mu doka ko biyu, sannan mu gama wannan presentation. Brother Ibrahim, kaga wasu suna cewa kamar wai akwai danger cikin wannan treatment da ake ba maluma kamar su Sheikh Nura Khalil, wai domin ire-irensu na farko ba su da yawa, sannan kuma kaɗan da suka saura suke fada gaskiyan, gashi kuma ana bin su da iri wanga suspension da fitina. Suka ce wai in aka do away with them, waɗanda za a sa su wurin nan ya zo ya wani lokaci talaka bai samun murya, kuma kan mambar bai samun murya, bai samu. Me ka gani? Kana tare da wannan mutanen da suka ce wai wannan yana da very dangerous. Muna jinka.
Brother Fuad, ai ba taɓa zamanin da faɗan gaskiya ya zama hatsari a duniya ba. Dukkan mai faɗan gaskiya da kuma in dai abu ya zama gaskiya ne, tana da ɗaci, amma kuma idan aka bita da a samu maslaha, da a samu jin sassauci. Ai abin da ya samu a cikin halin da muke ciki yanzu shine menene? Kin gaskiyan da muka ki shine ai a cikin maganganun shi Malam Sheikh Nura Khalil, ai ya ɗan lissafo yake cewa akwai lokacin da aka ce gaba ɗaya Najeriya babu dattijo, babu dattawa, sai mutum ɗaya. Akwai lokacin da aka yi wannan a Najeriya, kuma mu mun san ƙarya ne wannan magana ɗin, amma muka zauna akan ƙaryan. To a da lokaci ya yi, yanzu ba ga gaskiyan ta bayyana ba, ya nuna cewa wancan magana da aka yi ya tabbata cewa ƙarya ne. An zo an faɗi wannan magana, ya ce mu talaka mun saya zaman lafiya da hannunmu, domin an yi lokacin da talakawan nan su suke tura recharge card, wato kuɗin tallafi, domin su tsaida wasu daga cikin 'yan takara a wannan ƙasa namu na Najeriya. To amma yanzu talaka in ya yi magana ya yi laifi? Lokacin da ya tura wancan kati ɗin ai bai yi laifi ba. To kaga haka yanzu ma lokacin da ya ga abubuwa ba sa tafiya daidai, ya kamata ya fito ya yi magana a kai. Kamar shi malam ya daɗa jaddado cewa babu ilimi a wannan ƙasa ɗin. Duk ƙasan da babu ilimi a al'amuranta, kaga bata san gobenta me zai kasance ba, wato gobenta zai iya kasancewa mara kyau. Ya kwatanta cewa university suna yajin aiki, jami'o'inmu suna rufe, 'ya'yan manya kuma suna waje suna karatu a ƙasashen Turai. To kaga in har wannan maganan da ya faɗan gaskiya ne, ba ƙarya yayi ba, to kaga yana da 'yancin ya faɗa, wanda har ya yi misali da cewa 'ya'yansa na cikinsa ya musu registration a cikin wannan university ɗin, gashi nan suna zaune a gida babu karatu, kuma babu wanda ya tsammanin cewa wannan gwamnatin da aka zaɓo ta za ta zo ta rufe makarantu. To irin wayannan abubuwa na gaskiya ne malam yake lissafowa, wanda wasu daga cikin 'yan siyasa ba sa son su ji irin wannan maganganu, domin kamar zai iya kawo musu naƙasu a hidiman siyasansu Da sauransu, ana faɗan abubuwa da ba su yi ba ko kuma wayanda suka gaza, wanda shi kuma ɗan siyasa baya son ya ji irin wayannan kalamai, domin kaman abokin adawansa zai samu wurin sukansa da su.
Beautiful. Kaga Sheikh Nura Khalil da muka yi bincike, akwai 'yan siyasa da daman da yake in suka yi ƙoƙari yana fadiwa. Ka gani, yana fadiwa. Wannan ya gwada kamar gaskiya adili ne. Ba duka 'yan siyasa yake zance su ba. Ba wanda za ka ji maganar Sheikh Nura Khalil ka ce wai maganar shi nan ba gaskiya ba ne. Sai dai in kana cikin wannan corrupt 'yan siyasan nan, dole ya taba ka, dole ne. Kaga nan ya kamo wani ɓangare. Bangaren wannan magana shine masallatayyan nan da dama daga Ghana, Nigeria, Niger, manya-manyan masallatayya, she ka gan 'yan siyasa suna cikin decision making, bi ma'ana kafin a nada limamin suna da annu ciki. Haka kuma in limamu ya fada wani maganan da ba su ji daɗi ba, su kuma suna su cire wannan limamin nan. Brother Ibrahim, mutane da dama suna gan kaman annu 'yan siyasa da ke cikin shani limamanci masallatayyan nan wai matsala ne, suna gudun irin wannan abin da aka yi ma Sheikh Nura Khalil, wanda yake ya faɗa gaskiya amma shi aka punishing shi with suspension. Brother Ibrahim, ka ga wani conflict wurin nan a cikin wannan situation? Na'am.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad, haka ne. Idan har ya kasance a hidiman addini ya zamto kuna sa wayanda ba su da ilimin addinin nan a ciki, dole da a fuskanci wayannan ƙalubale da matsalolin. Hidiman masallaci hidima ne na addini, majoratin 'yan siyasa mu kuma ba su san addinin nan ba, siyasan kawai suka sani. Su dai sukan shiga hidiman ne su nuna kamar sun sani, amma gaskiya ba su san komai ba. In har dai masallatanmu zai kasance muna miƙa ragamansu ko kuma za mu dinga kiran 'yan siyasu su za su dinga gina mana wajen ibadanmu, to mu kwanda shirin cewa wayannan abubuwa za su ci gaba da faruwa a ƙasashenmu na Afirka, Ghana, Najeriya da sauransu. Domin in har ɗan siyasa ya ga cewa shi ya gina wannan masallacin da kai ka zo kake limanci a cikin, kuma ka zo ka faɗi maganganun da zai taɓa siyasansa direct, to Brother Fuad, me kake tsammani daga wurin wannan ɗan siyasan yayi? Zai ci gaba da barinka?
Ya taba ka.
Ba zai ci gaba da barinka ba, dole ya taɓa ka, ya ɗauko wani limamin da zai zo ya kare masa manufofinsa da sauransu. Domin Brother Fuad, na ce maka a ɗan siyasan da ake yi a Najeriya, mu mun ɗan fahimci wasu abubuwa wanda za ka ji ƙarara a mimbarin siyasa malami ya fito ya ce a zaɓi jam'iyya mai alaman kaza, kar a zaɓi jam'iyya mai alaman kaza. An yi zamanin da wani zai fito a masallacin shi yana sallah zai tsinewa albarka ma jam'iyya mai alama kaza, ya yabi jam'iyya mai alama kaza. To har ga Allah, idan a siyasance ko kuma a addinance kai malami ka fito ka faɗi wa'annan abubuwa guda biyu, ka nuna ga inda ka karkata a ciki, to menene tsammanin ka kuma idan ɗaya ɓangaren siyasan ta hau wanda ka zazzage ta, ya za ta kasance a wurinka? Ka ga ba za ta ɗauki fansan abin da ka mata. Idan misali ka zage ta lokacin jam'iyya mai alaman A tana mulki, ka zami mai ba, ka zagi mai ba, idan mai ba ɗin nan ta hau, kaga za ta rama abin da kai ka mata, za ta iya canja ka ta dawo da wanda zai kare muradunta. To ɓangaren malaman su kiyaye harshen su. Mimbarin siyasa ko mimbarin addini ba wurin da za su zauna suna tallan siyasa ba ne, a wurin da za su faɗi ƙala Allahu wa ƙala Rasulullahi ne, abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya faɗa. Amma ba a hana malami ya yi siyasan shi ba, personal ɗin shi zai iya zaɓen jam'iyyar da yake so, amma kuma kar ya siyasantar da mimbarin siyasa addini ya zamto yana tallan wata ƙungiya ko kuma malami yana tafiya yawon kamfen. Kaga wannan abun duk ba hidima na malanta ba ne. Sai su kuma ta ɓangaren 'yan siyasa, idan mutum ya gina masallaci fi sabilillahi ne, to ya cire hannunsa gaba ɗaya ya miƙa ma al'umman anguwa ko wannan malami da yake jagorancin wannan masallaci ɗin gudanar da wannan masallacin. Kar ya zamto kai ɗan siyasa kana hidiman siyasan ka, kuma Kana hidiman cewa kai ne shugaban kwamiti na masallaci kaza, idan malami bai muku abin da kuke so ba, za ku canja shi ku ɗauko malamin da ya kamata. To malamai masu ƙoƙarin faɗan gaskiya irin su Nura Khalil sai su yi ƙoƙari su gane ma a wani irin masallaci da su je su dinga irin wannan faɗakarwan don gudun abin da ya faru kar ya ci gaba da maimaita kansa.
Awesome. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da muku Brother Ibrahim. Kaga Sheikh Nura Khalil, da wannan suspension ya wasu duniya, an samu wasu adilai cikin 'yan siyasan da suka zo suka defend shi, suka ce wai gaskiya ne, wato adili ne, kuma abin da ya faɗi game da su na haka nan ne. Cikinsu akwai masu irin wannan abin. Kaga shi yasa yanzu ga an split, wasu ɓangaren 'yan siyasan da yake suna gan wannan matsala kuma suna fata a ce an daina yi, suna support Sheikh Nura Khalil. Amma waɗanda suke amfani da wannan anyan mummuna anya da rayuwar talakawa, to kagan suna cikin bakin ciki ƙwarai. To yanzu kai Brother Ibrahim, yanda ka san Sheikh Nura Khalil, wannan suspension ga da aka suspending shi, wato aka dakatar da shi ga, in ya sake dawowa wato wannan position na limamanci, kana gan zai sake wa'azin shi, zai daina fada irin wannan maganar da ya faɗi wanda ya ja mishi wannan bakin jini, ko dai a'a, shi na bi na cikin jinin shi, kowane lokaci zai kare talaka ne? Ya kake fahimta da yi dawo? Na'am.
Brother Fuad, gaskiya a yadda na san wannan malami Nura Khalil, ban yi tsammanin cewa bayan an dawo da shi wannan limanci a masallacin Afo da ke Abuja zai canja masa wani daga cikin ra'ayinsa ba, sai dai ma ya ƙara ƙarfi a cikin wato da'awansa da yake yi. Bana tunanin wani jan kunne ko kuma wani gargaɗi da za su masa da ya bar abin da yake yi akan talaka. Ni na tabbatar wannan malami sai dai ya gwammaci cewa ya bar limanci a wannan masallaci ɗin, ya ci gaba da karatuttukan da yake yi daga majalisansa kawai, ya haƙura da wannan limancin. Ba na tunanin zai canja ko zai rage dukkan yanayin karatuttukansa da wani zai ja masa kunne wai ya bari. Gaskiya ba na tunanin wannan abun zai faru ga wannan babban malami, tunda duniya ta shaide shi da faɗan gaskiya.
Ni kuma haka nike gani, na ga yayi difficult. Kuma kaga abin da ya sa na kara cewa kamar not likely bai sake wannan wa'azin shi na, ya ci gaba da faɗan gaskiya, domin da yake wannan wa'azin nan, shi da kanshi ya san kama kafin ya yi wannan wa'azi na karin mutunci da kuma hakkin talaka, ya san kama ya taba wasu, ya sani doke ya daɗe cikin shanin wa'azin, ya daɗe, malami ne, ya girma, ya daɗe, shi sa ya san kamar ya taba wasu. Amma kaga duk da wannan da yake ya san gaskiya zai faɗi, shi ci gaba ya faɗi. Wannan alama ne kaman in ya dawo back from suspension, ya zo ya faɗi gaskiya ne, ci gaba da faɗan gaskiyar na. Sa'an nan kuma in suka ki kawo shi back to position, shi suka zo suka haje wani daban wannan position nan wanda bai ya faɗi gaskiya ya kare hakkin talakawa da mutuncin talaka, kagan me shi bai samu irin karbuwa da Sheikh Nura Khalil ya samu a duniya baki dai. Me shi bai samu, domin faɗin gaskiyan shi yasa yana cikin kidayayyu malumma cikin Najeriya wanda za ka samu mutane ɓangarorin duka suna girmama shi. Za gan Izala, za gan Shiya, za gan Kadiriya, za gan Tijaniya, sufaye duka za gan suna respecting shi. Wannan kidayayyu ne. Shi yasa wasu da yake suna son su degrading shi, ina ce suna in the minority, not to ba da jima ba za ku gan kaman ya dawo ci gaba da aiki shi. Kamar da ka faɗi, malami ne da yake duniya ana jin shi. Inda suka sa mishi wani restriction da yake zai hana shi fadan gaskiya ne, to da alama ba zai yarda ba, zai ci gaba ya faɗi gaskiya. Kowane ɓangare yana tabawa, yana taba Izala, ya taba Shiya, ya taba Tijaniya, Kadiriya, wato kowane ɓangare in ya ga rashin adalci ya faɗi, ya ga adalci kuma ya kare adalci na. Yanda ni na shaide shi kenan. Brother Ibrahim, kai muna maganan ka ta ƙarshe, ya so musallama da mutan duniya. Na'am.
To, Brother Fuad, kirana na ƙarshe shine wa mu al'umma, wato masu saurara, mu san irin maluma da za mu dinga sauraron wa'azinsa, za mu dinga sauraron karatuttukansu. Irin wayannan maluma Wayanda ko daga wani ƙungiya suka fito, idan har za su iya tsage gaskiya su faɗe ta, to yana da kyau ya zamto ana sauraron irin wayannan maluma domin da a ƙaru sosai a cikin karatuttukansu. Maluma wayanda ba sa zagi, ba sa aibata wani tafiya da sauransu, kullum damuwansu shine haɗin kan musulman duniya da kuma kawo zaman lafiya a cikin tafiyansu. To wannan malami muna masa fatan ya karfafu a cikin wannan tafiya nashi. Dama ita duk harka ta gaskiya dole sai an haɗu da irin ƙalubale. Gwargwadon iya imaninka, gwargwadon iya jarabawanka da zai same ka a duniya. Wannan faɗin Allah ne. In ka ga jarabawa yana samun ka, to ya nuna cewa kana da imani sosai. Sai dai shi Allah ya ba shi ikon cin wannan jarabawa, kuma duk wani barazanan da za a masa ya zama ya tsaya kyam akan wannan tafiya nashi na faɗan gaskiya kamar yadda duniya ta san shi, kar ya tashi daga wannan tafiya akan wani barazana da za a masa. Kuma daga ƙarshe ya yi kira da mutane su gyara halayyansu albarkacin wannan wata na Ramadana. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyara halayyanmu da su shugabannin gaba ɗaya, Allah ya ba su ikon gyara halayensu. Allah kuma ya sa wanda suka yi wannan dakatarwan, idan sun yi shi a rashin sani ne, Allah ya sa su gane gaskiya su dawo da wannan malami ya ci gaba da faɗan gaskiya albarkacin wannan wata na Ramadana. Na gode, Brother Fuad, Allah ya saka da alkhairi.
Muna maka godiya, ɗan'uwa Brother Ibrahim, da kuma masu sauraro. Sheikh Nura Khalil, muna wishing ka well. Kaga al'umman manzan Allah duniya gaba ɗaya, ba cikin Najeriya kawai ba, suna cikin bakin ciki abin da yake yi maka. Suna hope Ubangiji ya taimaka maka ka ci gaba da faɗin gaskiya. Website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu ko kuma nambobi mu da ake adaka rubuta ta Qibla FM. Duk lokacin da muka shiri mun ba da dama, muna dokan kira ɗaya ko biyu mu ji abin da masu sauraro kuma ke fada. Until the next presentation, ku stay safe, kuma ku ci gaba da faɗin gaskiya, ku stand, ku kuma saya da masu faɗin gaskiya. Na ce muku salam.